Wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi, wai shine wai zai ɗauki wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga, wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi, jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi.
Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi.
Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da jan hankalin mahukunta game da kaddiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, kama daga kan gwamnatin jihar Kano har ma da kwamitin shura da lamarin yake a hannun kamar da yadda za ku saurari jawaban daga bakin malaman a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci, kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya. Da haka abinda Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzon Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazanar wasu mutane ko tara wasu mutane su yi hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini ne. Falala kuma ta manzan Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai, ba sai mun je ko ina ba, mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Musnad na Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama, shekara nawa yayi yana karanta littafin sunna? To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin, muka yi imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke. Duk wannan mun yi imani da shi. Amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya annabi ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan, ba mu hana shi bai faɗa, ba mu hana shi. In Tambihul Gafilina za ka ƙare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba. Amma ba in ka karantar da banna, za mu ce banna ce, za mu ci gaba da faɗinta. To don haka saƙon da muke bayarwa, wannan abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa ba su inganta ba, mu ma muna kai. Wanda kuma yake musu, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma har gobe duk wanda ya zo ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ku bar gani wani ya zo ya yi ɓaramɓarama, ya ɗauki rushe sunna, ya ɗora mutane kan zagin sahabbai. A yau a garin nan akwai masu zagin Anas ɗan Malik, akwai masu zagin Abdullahi ɗan Umar, akwai masu zagin Abu Huraira. Suna nan a ƙunshi yaran Abdul Jabbar nan, duk aikin su kenan. To ya ɗauko rushe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko taɓa mutuncin annabi ta hanyar faɗar hadisai wanda ba su inganta ko wanda babu su ma, ya ba da namba ya ce yana Bukhari, yana Muslim, manzon Allah ya yi kaza, munanan abubuwa. Muka titsiye shi, aka ce wannan hadisin da ka ce Muslim namba ta kaza, fito da shi. Duk duniya ta gani, ya kasa fito da shi. Ya komo gida ya zauna, ya kasa fito da shi. Kuma aka je kotu, ya kasa fito da shi. To wallahi duk wanda zai zo da wannan aƙidar sai mun yaƙe shi kowaye. Idan kuna tunanin wai za ku tsoratar da mu da ɗauko maganganunmu, ku ce wai an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi batanci, ko ku ce an zagi kaza, in dai wannan ƙaryar za ku ci gaba, ba za ta tsorata mu ba. Idan ma da za ku iya, Da kuma zai yi a ce wai ɗaya bayan ɗaya za ku kawar da mu, to bai in kun kawar da ɗaya, 10 za su fito. Da haka duk nan da kuka gan mu nan, da mazanmu da matanmu da wanda suke zo nan da ɗalibanmu da malaman, dukkanmu nan Malam Lawan ne. Dukkanmu nan Malam Lawan ne. Dukkanmu nan Malam Lawan ne. Kuma irin abin da yake kai na aƙida ingantacciya muna kai, ba wai ba wani ja da baya a kai. To a fahimci wannan. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci, hukuma ta sani cewa ita ta kowa ce, kuma adalci ne akan ta wa kowa adalci, wajibi ne akan ta wa kowa adalci. So in an kai ƙarar wani abin da ya shafi ilimi, to a kira malamai. Su kuma malamai sani ba wai ɗariƙa ba, ko Shehu Tijjani ya dawo yau, ko shi ya dawo ya zauna, to ba zai mana durudu a ilimi ba, domin in mu yayi mana akwai malaman mu, akwai malaman malaman mu. So tunda abu na ilimi ne, a zo a baje ilimi. Ya ce kaza, to an miƙa wa malamai, to malamai idan mu yana kanku. Idan kun ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ina hujja? Shi kuma abin da ya faɗa ina hujja? To sai a baje hujja. Amma magana a zo a tunzura mutane a ce wai an yi zagi ko an yi mai wannan, ba zai sa mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kasancewa ba ni kaɗai ba ne, ba zan tsawaita ba, amma abin da nake so mutane su fahimta, za mu ba da misalai a wannan zaman namu na waɗanda suke cin mutuncin Annabi. Kuma inda gaske ne waɗannan masu zanga-zanga da ihun, to mu ga sun fito a kansu. Gashi ne yana ta yawo a Facebook muna gani na irin maganganun da wasu ke faɗa su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai, ga masu zagin Allah nan, ga masu cewa kowa ma Allah ne, kowa ma ga su nan, kuma mun san daga inda suka fito, kuma muna karanta littafan da suka ɗebo. In kishin addini kuke da gaske, ku zo ku yi maganin waɗannan abubuwa ɗin, domin ai ba abu mafi muni a addini irin shirka. Yanzu gashi nan makabartar Ɗan Dolo, in ka je akwai kabari yana nan, kullum zuwa ake ana waƙe, ana neman istigasa da shi, ana neman taimakon shi, ana shafa shi don neman albarka. Shirka bi ainiha ake yi a gurin. In gaske ne kuna ƙauna Annabi, ku zo ku yaƙi wannan mana. Manzo Allah ba ya zo ya yaƙi shirka ba? Manzo Allah ba ya kafa tauhidi ba? Ku yaƙi waɗannan mana. Ku ba yanzu nan fa ake ta rigima. Wasu na cewa muna ce salatin da manzo Allah ya koyar yafi, wasu na nan sun ce atabau wanda shehunnan suka zo yafi. Wai mai wannan ne zai ce wai wani baya girmama Annabi? Kullum a huduma mu sai mun ce wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin, wa kullu dalalatin. Kullum wannan muke maimaita kamar da manzo Allah yake maimaitawa. To mai wannan shi ka ce ba san manzo Allah? Matanmu da ƴaƴanmu da almajiranmu da kowa ya haddace wannan jumla din, kuma manzo Allah ne yake maimaita ta a huɗu ba. To amma yau guraren da gashi nan littafan da suke cike da shirka, kuna faɗa dan me za a karantar da su, dan me? Shi kansa mallam wani ai duk wannan toro wanda ake saboda ya buɗe Jawahir ne, ya ce sai ya gaya wa mutane abin da ke cikin shi. To yanzu ya za a yi a ga an kawaitar da shi? To wallahi in yau a ce Allah ya karɓe shi, goma wani zai buɗe Jawahir din. Da haka dai ko ku yadda ɓanna ɓanna ce, ko kuma mu ci gaba da karantar da mutane. Ko kuma ku ɗauko duk littafin da kuke tunani, ba kuna zagin Ibnu Taymiyya ba, ba kuna zagin Ibnu Abdul Wahhab ba, ku ɗauko littattafan su ku karantar. Ba ma tsoro, ba ma ja, mu muna ma karantarwa. A nan an karantar littattafan Ibnu Taymiyya wa san adadi, kuma har gobe ana karantar da littattafan su. To dan haka ku ma ku ɗauko, mu ma mu ɗauko na kuɗin, in ya so sai a zuba a gani. Da haka kadiya ce ta ilimi, a ɗauke ta a ilimi. Ba za mu daina karantar da abin da muka yi imani da shi ba. Kuma zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɓatanci gare shi kafirci ne, kuma duk wanda ya yi wannan zindiki ne, kafiri ne. Ba ma goyon bayan wannan, amma kuma ba yadda za a yi kuma wanda bai ba kuma ka laƙa masa saboda kurin sharri kana so ka ga wai an kawan maka da shi. To ka sani mu ɗin nan shi ne, kuma duk aƙidan mu kenan. Da haka duk abin da ya inganta daga ya zo Alƙur'ani, ya inganta a sunna, za mu faɗa. Wanda bai inganta ba kuma bai tabbata ba kuma za mu faɗa bai tabbata ba. Wanda yake da ja shi ma ya buɗe ya karanta ya ce wannan ne. Yanzu kwanan nan aka gama yawo a garin nan da sunan maulidi, kowa shaida ne ya ga irin fitsarar da aka yi. An fito da sunan daba, an fito da sunan daudu, an fito da raye-raye da fajirci, duk da sunan ƙauna Annabi. Ina masu kishin Annabi? Ahlus sunna ne kaɗai suke inkarin wannan abu, su ce ba daidai ba ne.
Idan kuna son annabi da gaske, ba ya kamata ko ya wajaba a ji muryoyinku kan yaƙi da wannan ba? Duk wanda yake zaune a nan, ban ɗebe maka kowa ba, kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen na maulidi. Yo, wannan ma yana buƙatar sai an kama nasi akan bid'a ne? Kowa ya san yaushe aka fara wannan zagayen. Iyayenmu da suka bar duniya, duk wanda ka taso shekara 40 baya, 50 baya, bai san ana maulidi yadda ake yin shi yanzu ba. Kowa ya san wanda ma ake yin, wanda malaman ma suka yaƙa, ko Shehu Dan Fodiyo ya ce bid'a ne, ba irin wannan da ake ba. Inda irin su Shehu Dan Fodiyo da makamantan za su dawo su ga wannan da ake yi, wallahi sai sun bi kowa ya ƙarshe. Kuma a ce da sunan annabi ake, to wai kuma su ake kai Ahlus sunna kai shiru dan kada a yi maka karya, to dan kada a yi maka sharri. To wannan ba zai rufe bakin Ahlus sunna ba. Ilimi shine abin da zai kawo zaman lafiya, kuma shine abin da zai sa amsa. In kana da ilimi akan abin da aka faɗa, ka kawo. Amma muna daɗa jaddadawa, ba ma goyon bayan tashin hankali, ba ma kira zuwa ga tashin hankali. Kuma yanzu idan mu yana kan ku, ko malamai da aka ce za a tura magana, ko kwamitin shura, an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku, mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani? Kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta, ga dalilinku. A zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci. Kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya ga al'umma.
Kai da faɗa tsakanin musulmi da musulmi. In kuna duba abin da ke faruwa a social media, ana ta faɗa, sai mun kashe wane, wannan masu ce wallahi sai mun kashe su wane. Kwanan nan aka zo aka ƙona masallaci, aka ƙone gidan liman, aka ƙone abin hawan liman ɗin, aka ƙone makarantar islamiyya ta wasu mutane Ahlus sunna. Yanzu ba su da inda za su yi sallah, ba su da inda islamiyyar da za su kai 'ya'yan su karatu. Limamin su yana gudun hijira, kuma an san suwa suka yi wannan abu. To kaga barin wannan abubuwan suna faruwa, wancan ya ƙone wancan, wancan ya wannan, wancan ya buɗe baki ya yi kaza, to wannan buɗe ƙofa ne ta fitina. Muna jin duk abubuwan da mutane suke faɗa na maganganu na fitina. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta kwantar da hankali, ta hikima. Ku 'yan siyasa ne, ku lallaɓa ku gama lafiya, shi ya fi muku alheri. Ku lallaɓa, shawara da muke bayarwa, ku lallaɓa ku gama alheri, ku nutsu. Kuma shi shugaba, shugaban kowa ne. Kar ku yadda ku shigar da wani sentiment, saboda idan fitina ta ɓalle, Allah ya kiyaye, farkonta ne ba a san ƙarshenta ba fa. Zo a waye gari, gari ya gagari kowa ma zama. Kuma yanzu jihar Kano tana kan tsini, an yi an yi a watsa ta, a baje ta, a haɗa faɗa, Allah ya kare, ana ta karatun Ƙur'ani, ana addu'a. Ana ta ta'addanci a sauran jihohi, Allah ya daɗa kare mu. Jiha ce da ake ta so a yi ta rikici, ko rikici da ake tsakanin wancan basarake, wancan basarake, bai ishe ko aya ba. Wani saƙo ne fa ake dasa muku ba ku fahimta ba. Du Najeriya babu jihar da take da sarki biyu fa sai mu. Yanzu har yanzu shugabanni ba su faɗaka ba da irin wutar da ake ta huro mana ta ƙasa. Wannan bai ishe mu ba, sannan mu zo mu daɗa gayyato wani rikici na addini. Akwai haɗari. Haka muna kira ga jami'an tsaro, muna kira ga 'yan siyasa da gwamnati gaba ɗayanta da malaman addini, ku ji tsoron Allah, ku kwantar da hankalin mutane, kada ku yi abin da Zai kawo fitina da tashin hankali. Yanzu wannan fa sahabbai ne fa da tabi'ai, gashi nan cikin Sahih Bukhari, waqatul harra, aji a karanta, kisa aka yi tai. Anas dan Malik yana Basra, ya aika Zaid bin Arqam, ya ce ya aka bar wannan abu ya faru, aka yi ta zubar da jinin mutane. Kuma shi rikici da kuke gani malam, akwai waɗanda su kawai suna zaune ne da jarkar fetur ɗinsu da ashanarsu, ba sa can ɓangaren, ba sa can ɓangaren, ma'aikata ne na wasu. Ana farawa sai su bunka kawai, su aikinsu kenan. Ana ta biyan su kuɗi, ana ta shirye-shirye yaya ake so wannan ɗan zaman lafiyan da ake cikin Kano, kwanciyar hankalin nan da ake ciki a jihar nan, ya za su yi su bunka mata wuta, ita ma garin shi ma ya zama ya lalace, shikenan an kashe arewa. Sai kun nutsu wallahi, wallahi ce kun nutsu. Mu tsare gaskiya, a daina bari kurin a shararan mutane wai kawai wai yanzu a garin nan kurin mutumin ɗan ƙwaya fa ko ɗan yawo a titi wai shine wai zai ɗauke wai kwali da takarda ya je ɗaga yana zanga-zanga wai malam wani wai ya zagi annabi, kuma a saurare shi. Yanzu daman gane wane ya zagi annabi, jahilin titi shine yake iya nuna cewa wane ya zagi annabi. Shikenan yanzu duk wanda ya ga dama yana so ya wani sharri ko ya haɗa fitina, sai a liƙa ma a ce ka zagi annabi, a ta zagin ka. Ta wannan ƙofar za su shigo. Ku je ku yaɗa wane ya zagi annabi ya yi kaza, a je a tsare shi a kashe shi, mabiyansa su ma su yi ta kashe mutane, su ma waɗancan su ce za su rama, kun rikita mana gari. Ai duk da'awa da ta shafi annabi ana yin ba ƙaramin takatsantsan ake da ita ba. Ku bar wa malamai, ba jahilai suke hukunci ba. Kai waye ce ka ce wani ya zagi annabi? Waye ce ka faɗa? A ina ka gane ya zagi annabi? Yaushe kai ilimi da ka gane ma abu kaza zagin annabi ne? Walau radduhu ila rasul, da sun mai da zancen zuwa ga annabi, ga masu ilimi, da masu ilimi ne za su gane. Sai a bawa malamai a ce ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ku duba a littafi akwai shi ko babu. Sannan irin wannan abin in wani ya faɗe shi za a ce zagi ne? Ko ni dabba wani jahili kurin da ya yanke magana ya ce kaza kawai shikenan sai a yanke da ita. Sannan wanda ya faɗi magana nan yana nan a raye bai mutu ba, a kira shi a tambaye shi ba, kai me kake nufi? Ga masu zagin annabin kuna gani, ga masu zagin Allah kuna gani. Haka kurin ka yi magana wai dole sai an liƙa maka, sai an ce wai haka kake nufi. Wanda ya yi maganan fa yana nan ba baya nan ba, a ba shi dama mana ko a rediyo ko wani a sa shi malamai su zo su zauna, me kake nufi malam wani? Karanta hadisin, yi sharhi, yi bayani. Yayi bayanin abin da yake nufi, hada wassalam. Idan a ciki an fahimci ya zagi annabi, shi a mai hukunci. Amma su za su fahimta masu ilimi. Abu ne mai sauƙi za ku zo ku kawo rikici a cikinsa. Da haka mun ba wa gwamnati shawara cewa maganar cewa wani ya zagi annabi, wani ya zagi kaza ya kaza, idan an tashi da akwai malamai a Kano, akwai shari'a commission, akwai shura, akwai ulama council of ulama, akwai a tattara duk wanda yake da korafi na wani ya ci mutuncin addini ko yana ya rubuta da dalili da komai ya kai musu, su kuma su karanta su duba, su kira wanda ake faɗa, su kira su zauna a tattauna, kai me kake nufi? Mu zaman lafiya muke nema ba fitina ba. Kuma ya kamata mutane ku gane, billahi azim ba wani dan bid'an da ya isa wai shine zai yi mana bayanin ya ake son annabi ko wani abu, bai isa ba, babu shi wallahi, wallahi ba wanda shi zai lakana mana ya ce wai sai abin da yake so ne in an faɗa shi ne son annabi, in an faɗi wani abu da baya so sai ya ce an zagi annabi. Kuma mu daman sanannen abu ne ai, rikici tsakanin yan bid'a da yan Ahlus sunna kullun zagin da suke mana ba ma son annabi. Wannan shekaru barkatai kafin a haife ka haifuwa ne, babban zagin da yan bid'a suke wa Ahlus sunna a ƙasar nan ba sa son annabi.
Kullum haka sai akwai rashin mutuncin da ya wuce mutum ya nuna kai ce baka san annabi. Kuma abu mamaki, Ahlus sunna su suka fi kowa karantar da hadisin annabi. Yanzu wannan ba ga Sahih Bukhari ba ne ba? Malamin bid'a guda nawa ne yake koyar da Sahih Bukhari? Wannan ba hadisan manzon Allah ba ne? Shekaran mu wajen kusan 20 muna karanta, muna shari'i, kullum muna bayani. Sau nawa muke cewa sallallahu alaihi wasallam? Duk inda ka je masallatan sunna hadisai ake karanta. Mu muke koyar da Bulugul Marami, hadisan annabi, Riyadu Salihin, hadisan annabi, Sahih Muslim, hadisan annabi, Sahih Bukhari, hadisan annabi, Abu Dawuda mu ne muke koyarwa, Sunan Tirmizi mu muke koyarwa, Musnad Ahmad mu muke koyarwa. Kullum masallatan mu muna ta sallallahu alaihi wasallam, muna karantar da mutane san annabi. Ko sai a zo a juya zance, ba daidai ba ne. To abin da muke so mu ce, fitina ce wasu suke so su tada ita, fitina ce wasu suke so su tada ita, kuma suna da wata manufa ne. An ɗaure wani yana can a ɗaure ya sha sarƙa, shi fa fitowa ya a fili har littattafai ya zo da su zai kare da'awar da ya ɗin na zagin annabi. Shi fa zuwa ya da littattafansa ya tabo zai kare wannan abin, aka ce ya nuna, ya gagara nunawa, aka shaida wa duniya ya gagara, aka ɗaure shi. To wasu na so za a cire shi, to bari su nema masa abokin tafiya. Sai an samu wani Ahlus sunna shi ma sai an ɗaure shi. In ba a ɗaure shi ba to a sake wancan. In za ku sake shi ku je ku sake shi, kuma ku je ku ta fama da ku da mutane abin da zai biyo bayan. Ba sai kun cuci wani bayi, ba sai an liƙa wani malamin Ahlus sunna an masa sharri ba, ba wannan buƙatar. Saboda haka muna kira masu mulki su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan. Duk abin da zai kawo tashin hankali wallahi ka goyi bayan shi. Ko muna kira su ma ga malamai su yi tsoron Allah, ku duba jinin mutane, ku duba kwanciyar hankalin garin, shi yafi komai, ba ra'ayin wasu ba. Kaga mutum da rawaninsa da komai yanzu yana ta faɗin maganganu da tsinuwa da la'anta. Duk waɗanda kuke tsinewa kuke da la'antan ba su ma suna da bakin tsinewan da la'antan. Kuma duk wanda kuke faɗa kuke cewa kaza, su ma fa suna da mabiyansu. Kar ku ɗauka ba su da mutane, suna da mafarki ne ma ku ce Ahlus sunna ba su da mabiya. Mafarki ne wannan. Da haka kowa yana da jama'arsa. Me ake buƙata? A zauna lafiya. Kowa ya je addininsa, ya yi bayani, kai ya zagi wani, kai ya ci mutuncin wani. Ai sharhi, a bar wa mutane hukunci. Ba gashi kuna gani yadda mutane suke ba, suna ganewa ba? Mutane suna fahimta yi. Amma babu wani ɗan bid'an da zai zo ya laƙana mana ya hana mu karanta hadisin annabi, ya hana mu bayani, bai isa ba. Kawai da kayi magana a yi maka sharri a ce kaza ne. Mun ce a kawo ilimi, a faɗa da ilimi, a yi bayani a ilmance, ilimi ya bayyana, amma ba jahilin titi ba, ba ɗan zanga-zanga ba, ba ɗan bakan ɗan wane ne bakan Facebook ko WhatsApp ko wani abu ba. Wasu wawaye suna ta zagi, suna ta la'anta, ba da yake wawa ne kai baka da hankali, dama abin da ka iya kenan ai. Ku bari masu ilimi su yi magana, su fitar da abun a ilmance. Zagi makaranta ake zuwa? A bakin titi mutum zai koyi zagi ai. To sai ka zagi wani ko zan kashe wani. Yanzu wani yana nan yana rubuta a shafinsa, in dai wani ya fito mu da shi sai mun kashe shi. Ku kashe shi ku gani. Kuma gwamnati ya kamata ta ɗau mataki a irin masu faɗin irin waɗannan maganganu, shine zaman lafiya. Ba wani wanda ya isa a Najeriya ya fito ya kira sunan wani ya ce wai wai in ya gan shi zai kashe shi. To wannan shine fitinar. Ina fatan masu mulki za su fahimta za kuma su gane. Don haka duk rikici na addini, duk rikici na addini, duk rikici na addini, kar ku bari ya faru. Muna kira ga masu mulki, ku yayyafa masa ruwa, ku lallaba, ku gama mulkin ku na siyasa, ku yan shekarun ku, ku yi gaba kamar yadda wani yayi ya gama ya tafi. Hada wassalam. Amma duk gwamnatin da ta shiga cikin harkar addini dumu-dumu cikin rikicin addini, To ta yankan wa kanta tikiti na rashin zaman lafiya ne. Amma fa shawara muke bayarwa, kuma mun gaya musu mu da su wallahi. Ku ba wa masu ilimi su je su yi ta fama, su yi ta bugawa, a ja aya, a ja hadisi, a kawo wannan nassin, a yi can su karata, sai su yi mutanen gari bayani, jama'a ga abin da ilimi ya tabbatar, duniya kuma tana jin ilimi ta sani. Allah ya mana afuwa. Da haka ya nuna Anas ya nuna bakin ciki da aka kashe mutane. Ce za a kashe musulmi? Ya ce Allah ka gafarta wa mutanen Madina da 'ya'yan mutanen Madina. Anas shi na ji annabi ya faɗa, yaya za a kashe mutanen Madina? Mai riwaya ya ce shakka Ibn Fadl fi abna'i abna'i al-ansar. Ko a riwayar annabi ya ce Allah ka gafarta wa 'yan Madina da 'ya'yan mutanen Madina da 'ya'yan 'ya'yan mutanen Madina. Shin akwai wannan jikoki kenan? To wannan akwai shakka ne na mai riwaya, ko akwai hakan ko babu hakan. Fa sa'ala Anasan ba'd man kana indahu, Anas ya tambayi waɗanda suke kusa da shi akan wannan magana. Faqala huwa alladhi yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, hadha alladhi awfa Allahu bi iznihi kenan. Shi wannan shine wanda Allah tabaraka ta'ala ya gaskata shi. Awfa Allah ana nufin wato ya gaskata shi, ai saddaqahu ko saddaqa lahu, kamar da Imam al-Kirmani yayi bayani, Allah ya masa rahama. Daka hadisin yana nuna mana muhimmancin kare jinin musulmi da kuma zaunar da mutane lafiya, da kuma Allah wadare da abin da Anas ya yi dangane da abin da Yazid bin Muawiya ya yi na tura ita kashe mutanen Madina saboda sun saba masa a siyasa, sun ce ba sa tare da shi. Ya rubuta wa Zaid bin Arqam yake gaya, yake jajanta masa, yana cewa ka duba abin da aka yi wa musulmi. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana afuwa, Allah ya sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmi, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.